الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala ya sake dawo da mu wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin tuna Sarki Musulmi Bello da ke nan unguwar Sarki Kaduna, inda muke karanta wannan littafi na Nawaya. A yau gashi Allah ta'ala ya sa mun kai 11 ga watan Rajab, hijira na 1447 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 1 ga watan 1 shekara 2026 miladiya. Allah muke roƙo ya mana muwafaka, kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. To mun karkare bayani a taƙaice akan abin da ya shafi falala na kiran sallah a cikin musulunci, da falala na shi ladan, da falala da mutum yake samu idan ladan yana kiran sallah shi ma yana faɗan abin da ladan yake faɗa. Akwai daraja mai girma, domin kiran sallah ibada ce mai girma, kuma yana daga cikin abubuwa alamu masu girma bayyanannu daga cikin sha'air da musulunci. Saboda ana sanar da bawa ne cewa lokacin sallah ya shiga, yayi, a zo a yi sallah. Wannan ba ƙaramin daraja ba ce idan aka ce ɗan adam ana kiran sallah shi ma yana amsa. Daraja ce mai girma ga ladan, saboda faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala inda yake cewa: "Man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila saliha." Babu wanda ya fi kyawun zance fiye da wanda ya kira sunan Allah. Ibn Kathir a cikin tafsir yake cewa wannan aya ta sauka ne akan masu kiran sallah. So da haka ya kamata mu dage lokacin da mai ladan yake kiran sallah, mu ma mu yi tarayya cikin lada, mu riƙa faɗan abin da yake faɗa. Allah ya mana muwafaka. To yadda mu tashi a shafi na 37 a cikin wannan littafi na Nawaya, a darasinmu na 81, inda yake cewa: Nawaya al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Yau darasin namu, sabon darasi, yana magana ne akan niyoyin da ya kamata masu kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala su sanya lokacin da suke kiran bayan Allah zuwa ga addinin Allah, suke kiran zuwa ga ayyuka na ƙwarai, suke hanin su ga ayyuka mummuna. To mutum ya hararo wa'annan abubuwa, shine al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Wani ɗan adam a cikin gidansa ma zai, a kan tafiyarsa ma zai, abin da ya samu kansa ya gwargwadon iliminsa, gwargwadon ƙarfinsa, gwargwadon abin da yake iya. To ya ce wannan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, me ake nufi da al'amur bil ma'ruf? Shi wannan umarnin da muke za mu magana a kai, me ake nufi da cewa ɗan adam ya yi umarni da kyakkyawa kuma ya hani da abin da yake mummuna ne? Na farko, idan aka ce umarni da kyakkyawa ko kuma hani da abin da yake mummuna, farko shi umarni da kyakkyawa yana nufin, ko kuma kafin mu je, umarnin nan da kyakkyawa da hani da mummuna su biyu yana daga cikin mafi ƙololuwar daraja, mafi ƙololuwa na manufar shari'ar musulunci, domin yana daga cikin ginshiki na addinin Allah. Kuma amfanin wannan umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, wa'azi kenan, yakan sa al'umma ta samu kafuwa, ta tsayi da kafafuwanta, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin Alqur'ani: "Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Cikin sura Ali Imran aya ta 104, inda Allah yake cewa lalle a samu cikin ku, a samu wasu al'umma masu kira zuwa ga aikin alkhairi, masu umarni da kyakkyawa, cikin al'umma a samu masu hani ga mummunan aiki. In aka yi haka za a samu cin nasara. To farko bari mu ɗauki shi umarni da kyakkyawa. In an ce umarni da kyakkyawa shine da'awatun nas ila ma shara'ullah, kiran mutane ga abin da Allah ta'ala ya shar'anta musu na alheri. Ku yi kaza alheri ne, ku yi sallah, ku yi azumi, duk wani ayyuka na alkhairi, ku yi kyauta, ku yi sadaka, ku yi biyayya ga iyayenku.
Wa talabul amali bima huwa ma'lumun fi shar, a nemi jama'a su yi wani aiki da shari'a ta yadda a yi na ɗa'o'i ga ɗa'a da mutum zai zuwa ga Allah da abubuwa na kyautatawa. Wannan shine umarni da kyakkyawa. Amma annahu anil munkar, abin da ake nufi da hani ga mummunan aiki, ibadun nas, masu kira zuwa ga Allah, masu wa'azi, su nesantar da mutane amma haramahu Allah min as-su, cikin duk abin da Allah ta'ala ya haramta mummuna wanda bai da kyau, wal fitan, da shiga fitintunu su bari, wa man'ihim min al-wuqu'i fi dhunub, da hana al'umma afkawa cikin zunubi. Shi yasa wasu jiha za da an sama 'yan hizba, dan su ma umarni suke da kyakkyawa, su yi hani ga mummuna. Shi ake ce mai umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna ba ƙaramin aiki ba ne. Wasu malamai suka ce aka ce munkar, cewa shine duk abin da Allah ta'ala ya haramta, ya ce kada a yi, manzansa sama ya hana shi ma ya ce kada a yi, kuma al'umma suka yi ittifaqi cewa wannan abu haramun ne. Amma aka ce ma'aruf, shine abin da shari'a ta tabbatar da shi na ayyuka wanda yake ababen yabo, in mutum ya ma za a yabo shi, ya yabe shi, ya samu lada, shi ake ce mai umarni kyakkyawa. Abu na gaba, to me hukuncin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna? Mutum ya ga ana laifi sai ya ƙi yadda ya ma yi magana, ya ƙi yadda ya hana da ƙarfinsa, ko ya hana da bakinsa, ya umarni ya wa'azi, ko kuma a zuciyar ma ya ji bai kyamar wannan abu, kuma Allah baya so. Hukuncin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, ko a gidanka ne, ko a kan titi ne, ko ma ina ne, mutum zai duba halin da yake ciki. Wannan wajibi ne. Amma wajibi ne wasu suka tashi suna yi sun ɗauke kowa. In wasu bayan Allah suka tashi suna yi, to ya ɗauke wa sashi, fardu kifaya. Amma idan ba mai tunasar da al'umma addininsu, ya hana su mummunan aiki, to wannan al'umma gaba ɗaya sun yi laifi. Amma an samu sun tsayu, to alhamdulillah sun sauke wannan nauyi. Kuma na iya zama wajibi ne na jama'a gaba ɗaya, yana iya zama wajibi ne a kankin mutum shi kankin kansa, musamman a gidansa, a jiharsa, a ƙasarsa. Ana mummunan aiki dole ya hana. Ya danganta da halin mutum, game da hadisi ya tabbata inda masana ke cewa marra aminkum munkaran, duk wanda ya ga wani abin kyama, abin ki, shari'a ba ta so, kuma al'umma suna aikatawa, ko wani bawan Allah yana yi, shine marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ya hana wannan abin da hannunsa da ƙarfin shi kenan. In mai mulki ne, amfani da damar da Allah ya bashi. In magidance ne, a gidansa ake ɓannan, zai iya hana, ya hana. In ko ya ƙi, to Allah zai tambaye shi. Wannan mataki na farko kenan, an raba jama'a kashi wajen uku. Na biyu, fa in lam yastati, in mutum baya iyawa, ana ɓanna a gabanka, kaga ba ka iya hanawa da ƙarfi, to fa bilisani, ka yi wa'azi, ka jawo hankali cewa wannan abu ba daidai ba ne, a bari, Allah baya son kaza, baya son kaza. In shi ma ya gagara ba, sai ka je mataki na uku. In lam yastati, idan mutum baya iyawa, fa bi qalbi, sai ya kyamaci abin a zuciyar shi, yana gani ba zai iya hanawa ba da ƙarfi, ba zai iya wa'azin ba, kila ma yi wa'azin ba duka zai sha, kila ma a rufe shi ko a mai illa, sai ga bai iyawa, to fa bi qalbi, ya ji abin yana kyamar shi a cikin ran shi, baya so. In ko bai yi haka ba, cikin ukun nan ba a samu ko ɗaya a ciki ba, bai iya hana da hannunsa da ƙarfin mulkinsa kenan, bai iya yin wa'azi, kuma a zuciyar ma a ce bai kyama, wa zai leƙa zuciyar ka ce ko ka faɗa ko ba ka so ko kana so? Babu. A ce wannan shine mafi ƙarancin imani ba, mafi raunin imani, amma a ce ba ka da shi, to mutum ya ƙirga kan shi ke marasa imani. Allah ka tsare mu daga wannan fitina. To saboda haka kira zuwa ga ayi alkhairi a bar sharri, wannan wajibi ne gwargwadon halin mutum. In wasu suka tashi suna yi, sun ɗauke wasu. Abu na gaba, akwai sharuɗa na umarni da kyakkyawa da hukunce-hukunce da ya kamata mutum ya bibiya don kada ya je halaka idan zai yi umarni da kyakkyawa, jazakumullahu khair, ko zai yi hani ga mummuna, domin aikin ya zama karɓaɓɓe a wurin Allah, don aiki na addini, kira zuwa ga Allah ta'ala, ka ce a yi kyakkyawa a bar mummuna, don a samu wannan aikin Allah ya karɓa.
Ya tabbata, a samu maslaha, amfani, ya jawo alkhairi, to dole a lura da wasu abubuwa wajen guda huɗu. Idan mutum zai kira zuwa ga Allah ta'ala, ya ƙoƙari haɗa wannan a cikin aikinsa. Na ɗaya, an yakuna aliman bil hukmi shar'i. Abin da kake so ko mutane umarni, ya zama cewa ka san hukuncin shari'a kan shi, ba kawai da mulanka ba ka ce Allah ya ce kaza, manzon sama ya ce kaza, alhali ba ka da ilimi akan haka. Wannan ba ƙaramin hadari ba ne, ka kashe kanka. Duk wanda ya haka wuta zai je. Na farko, ka tabbata abin da zaka ce wa mutane su yi na alheri, kana da ilimi bil hukmi shar'i, da hukunci na shari'a. Na biyu, an yakuna fihi taqwa wa salah. Shi mai da'awan nan ya zama yana da tsoron Allah. In ka umarci mutane su yi, kai ma kai ba, ya zama kana yi, ba kana umarnin mutane ba kai ko ba ka yi, to wannan akwai azaba gobe kiyama. Wa salah, kuma ya zama mutumin kirki ne, akwai gyara, shi ma ya ɗauki hanyar gyara. Na uku, an yakuna ala bayyinatin wa diraya. Mutum ya zama cewa yana da hujja akan abin da yake magana akai, ya kuma fahimci wannan matsalar da yake magana akan, dan kada ya je halaka mutane. In baka sani ba, baka sani ba. Abu na huɗu, an yuwafiqa qawaid shari'a bil uslub. Ya zama ya dace da ka'idoji na shari'a wannan wa'azin naka da wannan hanin da zaka yi fil uslub, wurin yadda zaka dinga magana, hanyar da kake magana da mutane, zama cewa uslubi ne kyakkyawa, ba na faɗawa, ba na jahiltar da mutane ba. Wal waqt, ya zama lokacin da zaka yi wannan nasihan ya dace. Wal makan, wannan wurin ma ya dace da kai wa'azi a wurin. Da akwai wanda ma bai dace ba, akwai lokacin da bai kamata ba. Sau da ya kamata mutum ya lura da wannan abubuwa, zai taimaka mishi gaya. Mu shiga cikin littafin namu kafin mu sake koma cikin wayannan fa'idoji. Ya ce, inda amri bil ma'ruf, lokacin da ke umarni da kyakkyawa, wa nahyi anil munkar, lokacin da ke hani kada a yi mummunan aiki, anwi, zan yi niyyar wa'annan abubuwa guda 11. Duk mai wa'azi ya ce a yi kaza na alkhairi, ko mai hani ga mummuna, ko da a gidanka ne, ka sa wa'annan abubuwa guda 11 a ranka, sai ka samu lada mai dimbin yawa. Ba wai ka yi da ka kawai haka nan ba. Anwi, zan yi niyya na ɗaya, an ya ce akuna min khairi umma. Ka sa a ranka za a kasance cikin mafificiyar al'umma, za a kasance daga cikin mafifita cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ukhrijat lin-nas, da aka fitar cikin mutanen duniya gaba ɗaya. Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi saboda da'awa tafi kowace al'umma ta duniya gaba ɗaya ta annabawa. To ka sa a ranka lokacin da kake wannan da'awa, Allah tabaraka ta'ala zai sanya ka cikin al'umma mafiya alkhairi, ka kasance cikin su saboda kayi kira zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Don haka wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Shi ma wannan nan ma akwai dalili akan shi wanda idan mutum ya sa wannan niyya a ransa zai samu alkhairi mai yawa. Me ya dalili ma akan haka? Akan nan ba na ɗaya, cewa ka kasance cikin mafiya alkhairin al'umma da Allah ta'ala ya fitar a ban ƙasa gaba ɗaya. Dalili a nan shine da Qur'ani Allah ta'ala ke cewa kuntum khayra umma, ku ne fiyayyen al'umma, al'umma musulma, ukhrijat lin-nas, da aka fitar a duniya gaba ɗaya. Me yasa ka zama mafifita? Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna hani ga mummuna, wa tu'minuna billah, kuma kuna imani da Allah. Wannan shi yasa al'umma manzon azama tafi kowace al'umma albarka. Kai ma da kake kira zuwa ga Allah ta'ala, kana wa'azi, kana tunasar da mutane, a gidanka ne, a unguwarku ne, a din da ka samu kanka, kai abin da kake yawa. Lokacin da kake wannan tunasarwa, kake jawo hankalin al'umma su yi kaza na alkhairi, kake nesantar da su daga mummunan aiki, to ka sa a ranka Allah zai sanya ka cikin mafificiyar al'umma. Dalilin mu shine ayar Qur'ani cikin suratul Ali Imran, aya 115. Sharhin wannan aya shine Allah ta'ala ya sanya wato wannan al'umma zama ita ce mafi alkhairi.
Sai Allah ya sanya, ja'ala Allahu khairiyyata hadhihi al-umma, sai Allah ya sanya alkhairin wannan al'umma mu'allaqatun bi salasati umur. Allah ya rataye abin da abubuwa guda uku. Al'umman nan ta fi kowace al'umma albarka, ta fi kowace al'umma alkhairi saboda abubuwa guda uku ƙarƙashin wannan aya da makaranta. Na ɗaya, al'amur bil ma'ruf, saboda wannan al'umma ta manzon Allah sallama tana yin umarni da kyakkyawa. Na biyu, annahyu anil munkar, tana hani ga mummuna, yin kaza haramun ne, shan giya haramun ne, zina haramun ne, luwaɗi haramun ne, algushi haramun ne. To al'umma musulma suna hani da mummunan aiki. Bi kenan da yasa al'umma ta fi kowace al'umma albarka. Na uku, al'imanu billah, wannan al'umma ta yi imani da Allah da manzanta. To da haka wayannan abubuwa guda uku, faman qama bi hadhihi sha'ira, duk wanda ya da wayannan abubuwa alamomin nan guda uku, sharaka fi sababil khairiyya, to yayi hadaka cikin wannan aiki na alheri. In ne zaka yi kira domin neman yadda Allah, a gidanka ne, a unguwarku ne, a ko ina ne, ka duba halin da kake ciki da inda kake da lokacin da zaka yi, duk wannan abun dubawa ne. To ka shiga cikin wato masu alkhairi a cikin wannan al'umma. Yace qaulu salaf, daga cikin maganan magabata na ƙwarai, sahabban manzon Allah sama, daga cikin akwai maganar Umar dan Khattab. Qala Umar bin Khattab radiyallahu anhu, ƙarƙashin wannan nan ba ta farko, Umar dan Khattab Allah kara mai yadda ya ce, man sarrahu an yakuna min hadhihi al-umma, duk wanda yake son ya zama cikin masu farin ciki, ya kasance cikin wayannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lalle yayi ƙoƙari ya haɗa wayannan sharɗa da aka yi magana, ya zama mai da'awa, mai umarni da kyakkyawa, mai hani da mummuna, wanda ya kuma imani da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ta'ala ya sanya ka cikin mafifita cikin wannan al'umma. Sai abu na biyu, nan ba na biyu ya ce yakunu li sahamun fil islam. Ka sa a ranka lokacin da kake kira zuwa ga Allah ta'ala ayi alkhairi, a bar sharri, yakunu li saham, zaka samu wani lada, wani kaso mai tsoka fil islam, a cikin musulunci. Faqad khaba man la sahama lah, ya taɓe duk wanda bai da kaso mai tsoka a cikin wannan addini, a ce bai da rabo. Mai da'awa kuwa yana da rabo, ƙaton rabo mai yawa. To ka sa a ranka zaka samu saham, shine kaso mai tsoka na lada a cikin musulunci, domin wanda bai da rabo, faqad khaba man la sahama lahu, duk wanda bai da rabo, wannan kam yayi asara. Allah ka tsare mu. Yace abin da yake nufi, ay yakunu li nasibun, ka sa a ranka za ka samu wato kaso mai tsoka, wa ajrun fi nusratid din, da lada mai yawa wurin taimakon addinin nan, wa adamin rukuni ila salbiyya, da rashin karkatawa ka zuwa ga abin da yake mummuna. Me ya dalilin mu akan haka, cewa idan mutum yana da'awa zai samu alkhairi masu yawa? Qala annabi sama musulma yake cewa cikin hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya ruwaito, yake cewa man dalla ala khairin, duk wanda ya tunasar da bayin Allah akan alheri, falahu misla ajri fa'ilihi, to yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata wannan abu. Ka kira jama'a su yi kaza alheri ne, su bar kaza sharri ne, sai suka aikata wannan alkhairi, to ladan da za su samu shi ma Allah zai baka wannan ladan da wannan bawan Allah ya samu, ba tare da an rage mai komai ba. Kaga wannan kaso ne mai tsoka aka samu. Yace faddalu ala alkhairi sharikun fil ajr, wanda yake nosar da mutane su yi alkhairi, su yi alheri, to shi ma yayi tarayya wurin lada. Ko bai aikata ba, shi faɗa kawai ya ce ayi kaza kuma aka yi, to Allah zai bashi wannan lada. Nan ba na uku yake cewa atasharrafu bil qiyam bi wazifatil anbiya, ka sa a ranka za ka samu daraja saboda tsayuwa da aiki na annabawa, war rusul, da manzannin Allah, dan su aikin su kenan kawai. Aikin annabawa da manzannin Allah shine kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To zaka samu wannan daraja kai ma na tsayuwa da ayyuka na annabawa da kai ma.
Me dalilin mu akan haka? Shi ma akwai dalili wanda yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, babu wanda yafi kyawun magana fiye da wanda ya kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shine da'awa. Kaga aya ta sauka kan masu kiran sallah, dan su ma kira suke zuwa ga Allah, a zo a yi sallah. Haka wanda yake kira a zo a bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala, a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka, a yi kaza, shi ma yana ƙarƙashin wannan aya. Yace al'anbiya, annabawa, kanat wazifatuhum, su aikin annabawa menene aikin su? Ginshikin aikin su su ne wa'annan ayyuka guda uku. Na ɗaya, addu'a, kira zuwa ga Allah. Na biyu, al-islah, gyara, a getta al'umma. Na uku, al'amru wan nahyi, su yi umarni a yi kyakkyawa, su yi hani ga mummuna. Wannan shine aiki na annabawan Allah. Wanda ya tsayu da wannan a wannan hanya, ya zama yana da'awa gwargwadon iliminsa, yana gyara al'umma inda yake rayuwa, ya zama mai da'awa. Ba ka ce wai sai malami, a'a, gwargwadon iliminka, gwargwadon ƙarfinka, gwargwadon damar da ka samu, ka yi amfani da ita. Amma kada ka faɗi abin da baka da ilimi a kan shi, shine kawai illa. To duk wanda ya tsaye akan irin wannan hanya ta da'awa, gyaran al'umma, umarni da kyakkyawa, hani ga mummuna, to duk wanda ya wannan, nala sharaful iktida, ya samu daraja na koyi da annabawa. Qaulul Hasan bin Basri, Hasan al-Basri yake cewa, shi wannan Hasan al-Basri tabi'i ne, ba sahabi ba ne, amma ya ga sahabbai, yayi karatu a wurin su wajen mutum 40. Tabi'i ne babba. Yace warasatul anbiya humul ulama, ya ce an ce magadan annabawa su ne malamai, wa du'at, da masu kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Me yasa suka zama magadan annabawa? Na ɗaya, ya amurun, suna umarni da kyakkyawa, haka annabawa suke. Wa yanhaun, suna hani ga mummuna, wannan ma aikin annabawa ne. Wa yasbirun, kuma suna haƙuri. Dan mai da'awa sai ya haƙuri. Wani zai zo ya ci mutuncinka kana da'awa, kuma kana iya sa a bashi kashin tsiya, amma kai mai da'awa ka yi haƙuri. Kada ka yarda a cutar da wani bawan Allah saboda kai, dan wani ya zo ya zage kana wa'azi. Yanzu da wani bawan Allah zai zo ya dura min ashar anan, kan wanda ya taba shi. Domin muna koyi da magabata ne. Wata rana Imamu Shafi'i, na sha faɗan wannan, yana zaune yana kanta da mutane kamar haka, jama'a masu yawa, dan babban malami ne, ɗaya daga cikin malaman mazhaban nan guda uku, Abu Hanifa, Imamuna Malik, Imam Shafi, sannan Ahmad bin Hanbal. Duk wa'annan Allah ya musu rahama gaba ɗayan su, manya-manyan malamai. Ya zauna akan kujerarsa yana kanta da al'umma. Wani bawan Allah ya shigo, yana shigowa ya ce, "Ya Imam, anta fasik." Ya ce, "Ya kai Imam, amma kai fasiki ne, ba mutumin kirki ba ne, kai mutumin kaza ne, kai kaza, kai kaza." Jama'a za su tashi musu alama, duk wanda ya kula shi. Ya gama zage-zage shi. Bayan ya gama, sai Imamu na Shafi ya ɗaga hannu sama. A mutane suna tsoron ko zai mai mummuna addu'a ne. Ya yi addu'a ya ce, "Ya Allah, idan abin da wannan bawan Allah yake faɗa ni fasikin ne, ni kaza ne, ni kaza ne, ya Allah ka yafe mu, ka yi min afuwa, kada ka kama daga laifin da nake aikatawa. Amma idan abin da yake faɗa ba daidai ba ne, ƙarya ce ya min, ƙage ne ya min, ya Allah ka yi mai afuwa, Allah ka gafarta mishi, Allah ka yi albarka cikin rayuwar shi." Kaji magabata kenan. Wannan su ne du'at, abin da ciwo. Amma sai an shi yasa ya ce wa yasbirun, wannan aikin annabawa ne, ba zai kai haƙuri ba. Su yi umarni da kyakkyawa, su yi hani ga mummuna, kuma su yi haƙuri akan cutarwa da ya musu. Ba ma sahabbai ba ko tabi'ai, nan ma ku duba ba, an sha irin wani abubuwa. Nan masallacin ma, gida wurin Malam Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mishi. Wani zai daina waya yana, "Malam, ka kafinta, kai ba musulmi ba ne." Yace, in na yi kalmar shahada nace la ilaha illallah, na musulunta. Yace, to ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, yanzu na musulunta ko? To sai an jima, Allah ya ma albarka. Wannan ba sahabbai ba ne ba, amma suna koyi da magabata. Shine amfanin ilimi ba. To ina aka samu mutum yana wa'azi yana zagin mutane, yana zagin dan uwan shi, kuma jama'a saboda ba su da aikin yi har ka zauna kana sauraron wannan malami, ai kai ka wuta zai kai, ba wani abu ba. Ai kamata ya kashe tasha kawai, ba ta da wani amfani. Wa'azi ba a cin mutuncin mutane ana zagin al'umma, balle malamai, wannan malami na zagin wannan.
Wannan ba haka aka koya mana da'awa ba. Annabawa da'awa suke, su yi kira, su yi gyara, ba ɓanna suke ba, su yi umarni da kyakkyawa, su yi hani da mummuna. To wanda ya tsayu a haka, to ya samu abin da ake nema. Shine Hassan al-Basri yake cewa ban an ce magadan annabawa dole sun haɗa wa'annan abubuwan guda uku ko huɗu, kai guda huɗu: su yi da'awa, su kira al'umma zuwa ga addinin Allah, su yi umarni da kyakkyawa biyu, su yi hani ga mummuna uku, kuma su yi haƙuri akan abin da suke dan cutarwa za ta zo. Manzon Allah sama wani irin cutarwa bai gani ba, sahabbansa me ba su gani ba, mazansu da matansu an cutar da su a garin Makka. Dibi Bilal, dukan shi ake cikin rana, a cire mai riga, ɗora mai duwatsu a kan shi, amma cewa yake ahadun ahadun, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne. Dibi Sumayya, abin da suka yi mata, aka samu itace aka feke shi mana, aka soka mata ta kanta sai da ya fita cikin farcinta, aka ta yi shahada ta mutu. Farkon mace ta shahada a cikin musulunci. Gidan siyasa kenan. Annabi ya zo ya wuce ana musu azaba, suna ya Rasulullah, mata nasrullah, yaushe ne taimakon Allah zai zo? Yace ku yi haƙuri ba, mutanen da al'umma annaba na da za ga mutum an tsaida shi ba saboda yayi umarni da kyakkyawa ko yana bauta ma Allah, a tsaida shi a samu zarto a yanka shi gida biyu, ɓangaren shi na dama ya faɗi nan, na hagu ya faɗi nan, amma ba su canja addinin su ba. Ku naku da sauƙi ba. Annabi ya ƙara shajja'a su, ya ƙarfafa su. Wata rana ya zo wuce da ana musu azaba su Yasir, ya zo wuce ya ce sabaran ali Yasir, yi haƙuri ya ku gidan Yasir, fa inna mau'idakum aljanna, sakamakon gidan aljanna, gidan da su suna raye ma tun suna duniya aka ce gidan gaba ɗayan aljanna ne. Saboda da'awa. Allah ka samu cikin danshin wayannan bayan Allah. To da haka mutum ya abin da yake iyawa ya dage, in dai zai da'awa sai fa yayi haƙuri. In ba haka ba to za a samu tasgaro akan hanya. Allah muke roƙo ya tsare mu da tsarewarsa. Ƙarƙashin wannan kenan ake cewa la ya'muru bil ma'ruf, ba wanda zai umarni da kyakkyawa ko ya hani ga mummuna, ya zan mai wa'azi, mai kira zuwa ga Allah, illa man kana fihi qisalun salam, sai wanda yake da wannan ɗabi'u guda uku. Kafin ka zama mai wa'azi na gaske, ko a gidanka, ko a unguwarku, ko a masallacin ku, ya kamata ka haɗa wannan abubuwan guda uku. Na ɗaya, rafiqun bima ya'mur, mutum ya zama mai tausayi ne, mai tausasawa ne cikin abin da yake mutane umarni, kai ya ɗora musu abin da ba za su iya ba. Tsanani ba a buƙatar cikin addini. Rafiqun bima yanha, kuma cikin abin da yake hanin ma ya zama mai tausayi a cikin shi, ya tsaya tsaka tsakiya, kada ya dinga gaya mutane abin da ya fi ƙarfinsu ma. Na biyu, adalin bima ya amur, ya zama adili ne, yana ɗora abubuwa in zai umarnin da ya zama cewa abin da ya faɗa ba haka yake. Adalin bima yanha, ya zama mai adalci cikin abin da zai hana. Na uku, alimun bima ya'mur, ya zama masani ne cikin abin da yake umarni, ya san hukuncin shari'a, ya ce a yi kaza, shi ma ya san haka Allah ya faɗa da manzon shi. Alimun bima yanha, in ya ce kaza haramun ne, ya tabbatar cewa Allah ne ya faɗa ko manzansa. Don wallahi duk mutumin da ya wa Allah ƙarya da manzansa, gobe kiyama wuta zai je. Manzon Allah masa an ce kai mai ƙarya, man kadhaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya ƙarya ya kirkira masa ma ya ce annabi ya faɗa bai faɗa ba, falyatabawwa maqaduhu minan nar, ya tanadi mazauninsa a wutar jahannama gobe kiyama. To ina ga Allah kuma, annabi ban kai shiga inda zaka, balle kuma Ubangijinmu Allah Tabaraka wa ta'ala. So da haka dole mutum ya riƙe wannan abubuwa guda uku. In za ka yi umarni, ya zama mai tausayi ne kai cikin abin da kake umarni gare shi, mai tausayi ne cikin abin da kake hanawa, mai adalci cikin abin da za ka yi umarni, mai adalci cikin abin da za ka hana, kuma masani ne cikin abin da za ka yi umarni, masani cikin abin da za ka hana. To kafin mutum ya zama mai umarni da kyakkyawa, ya zama mai wa'azi, ya kamata ya zama haka. In ba haka ba, za a samu fashal a cikin al'amarin shi. Yasa malamai suka yi littafai da yawa. Akwai wani bawan Allah da ya rubuta Muqaddima fi Asalibu Da'awa ila Allah. Yana da kyau ɗaliban ilimi samu wani littafin su karanta. Na karanta shi shafi wajen 258, wanda an gabatar littafin ma, wanda ya rubuta a Dr. Umar Garba Ibrahim Dokaji, wanda kuma suka yi muraja'a suka bibi littafin Dr. Amin Ismail Sagagi, Da Dr. Abdulmutallib Ahmad Muhammad, Allah saka musu alkhairi gaba ɗaya, wanda kuma suka yada suka ba mu littafin kyauta dan an gayyaci malamai a nuna musu hanyar da'awa. Ni ma na samu, Allah ya sa na je wannan dan workshop din da aka yi. Domin ilimin nan ba sai an koya maka ba, kira zuwa ga mutane sai an koya maka. So da littafin yana da muhimmanci gaya, wanda Mu'assasatul Afaq at-Ta'limiyya Kaduna, Jamhuriyar Najeriya, ita ta yada littafin, ta buga shi, ta ba mutane, jama'a masu yawa. Kuma littafai ne wajen guda huɗu: akwai na ɗabi'o'i, kyawun ɗabi'a, akwai na siyasa a musulunci. Duka kowane malamin da ya je shi da aka ba shi wani littafin guda huɗu daban-daban daban. To da haka wannan littafi ne da'awa, ɗalibin ilimi ya samu ya mallaki wannan, domin muna dama ga da yawa cikin da'awanmu, kafirta al'umma iya yi magana ciki. Kana da'awa sai kwanta kila ya sa a wajen fahimtar ka, shi ne yana sallah sakin hannu yake, kai kuma kana kama hannu, kawai sai ka jefa mai kaulasa. Abu wanda ba ka da bai ba, yana sallama biyu wannan, shi kuma yana ɗaya, shi ma ka jefa mai kaulasa. Dibe da malamai suke da'awa. Allah ya gafarta shi a babban gumi. Ɗaya daga cikin ɗalibansa yake ba mu labari, ya ce ɗaya daga cikin ‘ya'yan Malam Abubakar Mahmud Gumi, ya ce Dr. Hamza ne ma. Malam ya yi tafiya Zaria, akan hanya kawai wasu jama'a suka fara rigima, ya gan sun haɗu, cikinsu akwai masu sakin hannu, ciki akwai masu kama hannu suna sallah. Wayancan ba sai da wayannan su musu sallah ba, saboda kawai suna sakin hannu, wannan kuma suna kama hannu. Ya ce to yanzu in kun yarda, ku masu sakin hannun nan, in saki hannuna a raka'a ta farko, in an zo raka'an da ƙasar ake ko raka'a ta biyu kuma in kama hannuna, yayi muku? Kowa ya ce ya yarda. Malam ya shiga musu sallah, raka'a farko malam ya saki hannunsa, raka'a ta biyu ya kama hannunsa. Ku duba da'awa, aka tafi gaba ɗaya. Amma da haka za a rabu baran baran. Abinda ba issue ba sun mai da shi issue. Shi ne sallah ta saki hannuna, sallah ta bata yi ba? In na kama hannuna ta yi ko bata yi ba? To don me za mu rigima akan abin da ba wani abu ba? Sai mutum ya tsananta, sai ga gaba ɗaya al'umma ta dare. Abin da ake so kuma haɗa kan al'umma, wannan shine da'awa. Don haka littafi yana da muhimmanci, yana da kyau gaya. Allah ba mu iko mallakar shi. To mu je namba ta gaba, namba ta huɗu ko a cikin littafin mu. Daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya hararo idan yana kira zuwa ga Allah a gidan da kake wa'azi, a unguwarka, a masallacinka, ka hararo wannan: akun min ahsanin nas qawlan inda Allah. Ka sa a ranka za ka kasance cikin mafi kyawun zance a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Zancen ka ya fi na kowa, saboda me? Kana kira zuwa ga Allah. Ka sa a ranka. Shi ma akwai dalilai a cikin Alqur'ani mai girma, inda yake cewa: wa man ahsan min qawlan mimman da'a ila Allah. Babu wanda yafi kyawun zance fiye da wanda ya kira zuwa ga Allah ta'ala, wa amila saliha, kuma ya aiki na ƙwarai. Kai ma an kai kira ka ce ayi, ya zama kai ma kana yi. In ka ce a bari, kai ma ka bari. Sharhin wannan shine afdal kalam, mafificin zance shine addu'a ila Allah, babu kaman kira zuwa ga Allah. Mutane sun zauna ba su alheri, ka sa su yi alheri. Suna mummuna, ka ce wannan abu ba daidai ba ne, Allah ya haramta, a bari. Ɗaya kenan. Ma al'amalu salih, sannan kuma kai aiki na ƙware. Babu abin da yafi wannan girma da ɗaukaka a wurin Allah. Na gaba, wa tawadu lillah, kaga mutum ne ko mai kankan da kai, ba mai girman kai ba. In Allah ya baka ilimi, ya baka mulki, ya baka wata ɗaukaka, ya baka wata fasaha, kada ka zama mai girman kai, kana ganin ka fi kowa. Don ka haɗa wannan, sai ya ga da'awarka ta samu karɓuwa, an samu abin da ake nema. Allah ta'ala ya taimake mu. Abu na biyar, mu koma cikin littafin mu dai, ya ce atasabbabu fi hidayatin nas. Ka sa ranka lokacin da kake da'awar kira zuwa ga Allah, ka zama dalilin shiriyar mutane. Shine sababi, atasabbabu fi hidayatin nas, ka zama dalilin shiriyar mutane, wa tahsil ujur a'malihim, kuma ka sa a ranka za ka samu ladan ayyukan da suka yi gaba ɗayan su. Ila sun kai mutum 100, 20, duk aikin da suka yi, gwargwadon da awar da kai ɗin nan, za ka samu ladan aikin wa'annan bayan Allah gaba ɗayan su. Me dalilin mu akan haka? Shi ma akwai dalili. Yace dalili a cikin sunnan musulma, qala annabi sallama, manzon Allah tsira da aminci asbar gare shi, ya ce li Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Akwai hadisi ƙarshen wannan namba ta biyar.
Wata rana musulma ya ce wa Ali dan Abi Talib, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, in ji manzon Allah sallama, la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'ami. Wal hadisi muttafaqun alayhi, hadisin Imam Bukhari da Muslim suka rawaito cewa annabi yana ga Ali bin Abi Talib ya ce fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, in ji manzon Allah sallama, la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan, Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta sanadiyarka, kai ne dalilin musuluntarsa, kai ne dalilin zuwan shi masallaci yana jin karatu, da baya zuwa, abokinka ne. Dabara da ba mu da ita kenan. Sayyidina Abubakar sai da ya jawo mutane cikin musulunci wajen guda shida manya manya, daga cikin sa akwai Sayyidina Usman, Allah ya ƙara mai da shine dalilin musuluntar shi. Wayannan mutane aka musu bushara da aljanna su 10, to ya ja wajen guda shida zuwa ga musulunci. Duk abin da suka yi ba a duniya na ibada yana da kasan lada irin abin da suka samu, ba tare da an rage musu komai wa'annan bayan Allah. Yasa mai dabara kullum inda ake alheri yakan ja mutane, ku zo mu je mu ji alheri, ku bar wurin nan ba alheri a cikinsa. Kai ma ka zo mai da'awa zuwa ga Allah ta'ala. To man sama yake rantsuwa cewa fa wallahi la an yahdi Allah bika rajulan wahidan, Allah ya shirye da mutum ɗaya tal ta dalilin ka ya shiryu, khairul laka min humrin ni'ami, ya fi a ce an baka jajayen raƙuma manya-manya fiye da guda 100 a tara ma a baka. Kamar yanzu ne tunda ba za mu gane raƙuma ba, idan mu ce jifa-jifan nan da ake sai da su miliyan 500 ko 700, mota ɗaya fa mai numfashi da kanta, kana cikin ɗaki ma za ka ɗan dana tayi ta ɗan abin nan kafin ka fito, ko da an harbe ka ma ba abin zai same ka. Ga firij a ciki, ga AC, ga komai, in ma kana so kwanta za ka kwanta. To wannan motoci a ce an tara ma guda 100, wallahi in ka shirye da mutum guda ɗaya ya fi wannan alkai da duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Idan manzon Allah ya rantsuwa, da'awa ba ƙaramin aiki ba ne, kuma kowa yana yi gwargwadon iliminsa, gwargwadon damarsa da yake da ita sai yi. Shi yasa annabi rantsuwa ya ce fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, ya kai Sayyidina Ali, a ce Allah ta'ala ya shirye da mutum ɗaya sanadiyarka, kai ne dalilin shiryarsa, ya zama mutumin kirki, khairul laka min humrin na'am, ya fi a ce an baka jajayen tarin raƙuma masu yawa. Fa'idar da yake ciki, kullu salatin, kowace sallah wannan bawan Allah yayi ko wannan baiwan Allah ta yi, wa siyamin, duk wani azumin da wannan bawan Allah yayi, wa sadaqatin, duk wata sadaka da yayi, ya amaluha, da zai aikata ta, almuhtada, wanda aka shirya ɗin nan, takunu fi mizanin da'i, tana asusu, tana mizani na wannan mai kira zuwa ga Allah, mai wannan wa'azi da ya mai wa'azi ya shiri ko ya ja shi ya dora shi akan hanya ta alkhairi. Duk sallar da ya sai an baka ladan sallar shi, shi ma ba za a rage mai komai ba. Duk azumin da ya sai an baka ladan azumin shi, ba tare da an rage mai komai ba. Duk wani aikin alkhairi da yi wanda ya kiran nan zuwa ga Allah domin neman yadda Allah zai samu wannan. To ya muke sakaci? Abokananmu mu muna da muna kwashin alheri, amma suna gida. Ƴaƴanmu ba mu to da su masallaci ma su alheri ba. Kaga muna asara da yawa fa. Allah sanya mu dace. Wa'annan abubuwa ne wanda yake ya kamata mai da'awa, mai kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya dage ya san su. To akwai abin nan kuma hukunce-hukunce wurin aikatawa in za ka yi kira, ko a gidanka ne, ko a unguwarku ne, ko a masallaci, akwai hikima, akwai mau'iza alhasana, wa'azi kyakkyawa. Kanka ci mutuncin mutum, domin shine shi'arin da'awa, shine moto na da'awa, alama kyakkyawa, inda Allah ke cewa udu ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. In za ka yi kira, za ka yi wa'azi, ka kira bayan Allah zuwa ga hikima da kuma wa'azi kyakkyawa. Sannan abu na gaba, al'akas bil asbab. Na biyu, ka riƙi dalilai da za su taimaka maka ka samu cin nasara, ka nisanci tsanani cikin wa'azinka, illa li hukumin shar'i, sai dai abin da shari'a, hukuncin shari'a ya tabbatar da shi. Na gaba, arif, ka riƙa tausasawa, domin musulman na cewa innamar rifqu fil amri kulli, ana buƙatan sauƙi cikin al'amari gaba ɗaya. Abu na gaba, kada mutum ya yi barna wurin kira zuwa ga Allah. Kamar yaya? Kada ya zama Wannan umarnin da za ka yi kuma zai jawo fitina mafi girma da abin da ake yi. Za ka yi wa'azi, ana shan giya a wurin, a bari, amma da za ka tsaye da wannan wa'azin sai an kashe mutum uku. Me amfanin wa'azinka? Ko mutum ɗaya? Domin wannan kisan kan kuma ya fi wannan. So da haka mutum yana tsaya ya duba ya gani me zai jawo wannan wa'azin, sai an duba an gani. Kila wannan lokacin ba shine lokacin da ya dace ba. Kila uslubin da aka amfani da shi bai dace ba, shi ma zai iya kawo hatsaniya, to sai ka bari. Akwai hanyoyi na da'awa da za ka bi ka ci nasara wurin tarbiyya da karantarwa. Wani abu ma a cikin karatu zai zo mutane su gane, ba wai ka tare shi ka ce kai wani ashe kai jahili ne. To kaga wannan zai fusata shi, ba zai kuma yadda da kai ba. Isa Imamu Shafi yake cewa an-nasihatu fil jama'a fadiha, yin nasiha cikin al'umma kunyatawa ne, bai kamata ba. Ka kira mutum gefe guda da kai sai Allah, in dai kana yi don Allah ne ba. Wannan kaza da kaza kaza da za a yi kaza ku shi fi dacewa. Mu abin da muka koya kenan. Allah ya ƙara muku albarka. To sai ga mutum ya karɓa ya yarda, amma ka ce mai jahili ne a cikin mutane ba zai ɗauka ba. Ana yaɗa da'awan nan a kafafen sadarwa daban-daban, ana amfani da da'awa akan mumbari na juma'a da wayannan wayoyi da suke hannunmu, amma a bi ƙa'ida ta shari'a. Ana kuma da'awa har mutane su fa'idantu ta hanyar ƙudwar hasana, ko ya kyakkyawa. Kai mai wa'azi a ga halayenka kyawawa ne, ba ka ƙarya, ba ka saba alƙawari, ba ka hasada, sai ga jama'a su ma suna koyi da kai. Amma ka ce kada a yi, amma kai kana yi. Ka ce a yi, kai kuma ba ka yi. Sa wanda daga cikin magabatanmu, Imamu Ahmad bin Hanbal, zai yi wa'azi akan ƴan tabayi. Kullum yana so sai ya tsallake, kullum yana so ya wa'azin sai ya tsallake wurin. Ashe shi yana jira ne Allah ya bayi dukiya ya zo ya yi wa'azin kuma ya ƴan tabayi a gaban jama'a su gani su ma. Dan ya fi tasiri a zuciya. Ko da awa ce in ka shiga, wallahi za ka yi wa'azi da kuɗinka, ya fi tasiri. Ba ka je kana roƙo ba. Ka tafi da dukiyarka za ka je ka yi wa'azi, to sai ga mutane suna musulunta. Wani abu ba wani abu da kake za ka ba da ba. Wallahi akwai kawai da muka shiga kuli-kuli, aka dinga ba yaran nan da manya suna zuwa suna karɓan addinin Allah. Kuli da salifa, takalmi salifa nawa yake, amma ruwan mu ta yi yawa, ba za a ba da kuɗin ba. Mutum ba zai shiga da kanshi ma ya kiran ba, ake ma za ka yi kiran, ba sai malamai ba, kai abin da za ka iya kawai. Koya musu kalmar shahada, su yarda da Allah, sallah, azumi da sauransu. Wannan rukunan musulunci ma su gane shi. Kai abin da kake iyawa. Amma an bar da mu a cikin daji, ga yana kuma suna azabtar da mu. Ba ilimi to. Shi yasa mutum yana kashe dan uwansa, yana Allahu akbar, yana yanka shi da wuka. Shi kuma wanda ake kisan yana cewa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kuma ya ce shi mai kisan fa ya ce shi musulmi ne. Wani irin jahilci ne wannan? To da haka ga nan sakamakon mu kenan. Mu fita mu yi da'awa, mu shiga, mu koya mutane addini a cikin dajin nan, a jawo hankalinsu, a yi abin da ya kamata a samu sauƙi, amma ba a yi ba. To shi yasa al'umma suke da ku da su. Da ba san Allah ba. Wanda zaka tambaye shi ma ya san ya iya karanta Fatiha, bai iya ba. Sallah raka'a nawa ke, bai san ta ba. Me yake tsammani ko ba zai yi ba? To dole sai mun bi nan hanyoyi na hikima da masu tarbiyya a makarantu da masu tarbiyya a gidajensu su zama su ne abin koyi wurin ɗabi'u na ƙwarai. To shi za ga wa'azi ya dinga tafiya. Tasirin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna a cikin al'umma, na farko za a samu al'umma ta zauna lafiya, za a samu mugayen laifuka sun yi ƙaranci da fitintunu. Na biyu daga cikin wato fa'ida na wa'azi, a tunasar da mutane, a hana su mummunan aiki, za a samu ɗabi'u na ƙwarai sun yaɗu a cikin al'umma. Na uku, ta haƙiƙul amni, za a samu tabbacin wato aminci na ɗabi'u na ƙwarai da kuma tabbatar da addinin Allah ban ƙasa. Za a bauta ma Allah yadda ya kamata. Na huɗu, zai daga martaba na wayewa na addinin musulunci al'umma. Na gaba, ɗaiɗaikun jama'a za su samu kariya daga karkacewar al'umma. Za ga jama'a za su koma kan manhaji na manzon Allah su zama ana wa'azi, ana tunasarwa. In ba haka ba kowa sai kama gaban shi kawai, yi abin da ya ga dama.
Daga munanan wato tunani da ake soka mutane da ɗabi'u munana, da mutum ya je ce wannan ba daidai ba ne, an yi wa'azi, wannan abin haramun ne. Wani ya zo ya ce a ba a aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Qur'ani kawai. Kaga yake nuna maka wannan jahilci ya kai jahilci. Kuma wannan mutum mai wannan magana akwai alamar tambaya, question mark, hal huwa muslimun? Wai ma musulmi ne kuwa? Wanda zai ce ba ruwan da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anya akwai alamar tambaya ba, shin ma wai musulmi ne? Domin Qur'ani yake karyatawa ba. Dan Allah yake cewa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi sallama ya zo muku da shi ku riƙe shi. Me annabi ya zo shi? Qur'ani da sunna. Kai ka ce a guje shi, ka karyata Qur'ani. In ya san abin da yake gaba wanda ya bar addinin Allah. Shi yasa malamai suke tambaya ma, shin masu wa'annan ra'ayi, shin wai ko ana amfani da hadisi, shin anya wa'annan mutanen musulmi ne kuwa? Kar ku sai yaudare ku ba. Yanzu ga wannan a Turkiya, shi ma suna neman su kore daga ƙasar ma, saboda shi ne shugaban su na duniya gaba ɗaya, na cewa babu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a ma aiki da shi. Su ma sun ga ɓanna ta yi yawa. Ai amfani da musulmi na cikin ku su zo su dinga fitintunu malam. Ina amfani da wannan da'awa? Sun halaka al'umma ba su yawa. Sai Qur'ani kawai za a aiki da shi. Akwai abin da Qur'ani ma bai zo da shi ba, sunna ta shi kuma ya zama addini. In mata da Qur'ani ya ambata wajen guda 13 zuwa 14 wanda haramun ne mutum ya aure su. Hurimat alaikum ummahatukum. Mutum bai haihu, bai abin nan auren mahaifiyar shi, ya dinga jerowa har ƙarshe. To babu wannan bayani hadisi ya kawo cewa ɗan adam in ya aure mace ba zai auro ƙanwar mahaifinta ba ko ƙanwar mahaifiyarta. Ina yake a Qur'ani? Babu. To amma yanzu mutum yana yi, ka auri mace kuma ka auro mata gwaggwanta ko innata. Qur'ani bai ce haka ba. Hadisin manzon azama ya ƙara bayani dan mu fahimci ayar Qur'ani. To haka jahilci ne. Allah ya sa mu masu gane su gane. Ka duba mana lokaci ba yayi ko? Allah tsare mu. Daga ƙarshe inda za mu tsaya saboda lokaci, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna dai ibada ce mai girma, ba ta inganta ko ba ta ba da amfani sai da niyya kyakkyawa. Duk wanda zai umarni yi wa'azi a gidansa ne ko a waje ne, to ya zama cewa da niyya kyakkyawa, yana yi don neman yadda Allah ba don yayi suna ba. Domin ayyuka a wurin Allah ana wato duba niyya ne kawai. Yasa annabi ke cewa innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka ana kwatanta su da niyya ne. In niyya ta yi kyau Allah ya karɓa, in mummuna ce ko mun kyan aikin Allah baya so. To da haka mu yi hattara, mu yi taka tsantsan dan mu zama cikin bayin Allah na gargaro, kan mu je mu kai kanmu halaka. Nan za mu tsaya saboda lokaci ya riga yayi, dan ba tambaya sai mu tsaya nan. Za mu tashi a darasi na 82 in Allah ta'ala ya sa muna da rai Alhamis mai zuwa. Kurakuran mu Allah ka yafe mana, Allah ta'ala ya ba mu ikon bin wa'annan hanyoyi na da'awa dan samun cin nasara. Za mu je a gaba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da'awarsa, al'umma suka karɓi addini na cikin sauƙi mana. Da an wahala, amma suka ga ɗabi'u na ƙwarai a aikace na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga suna musulunta mana. Lafazi kyakkyawa, ba ihu ga mutumin da bai gane ba kana mai ihu. A'a, kai ma ba dabara ka bace, ba wayanka ba ne, Allah bai fahimta da kai. Ka bi a hankali. Balaraban kawai ya zo ya fitsari a masallaci, shi ya saba kawai na aka samu kawai fitsari ake. Ba kawai bai saba wani sai an nemi wani ba, ha an yi tiles, an yi waye, an yi waye. A'a, ina zuwa kawai ana karatu haka sai tashi ya je kawai can kusurwa ya yi fitsari shi. Sahabbai suka fara mai ihu, ya za ka yi haka? Ana neman a ya mutsa shi. Annabi ya ce da ohu, ku ƙyale shi, wanda ya sake mai magana. A nemo bokitin ruwa a zuba a wurin, aka zo aka zuba, saboda hikima ta musamman. Da an doke shi kaga zai fita a guje, yanzu fitsarin nan zai taba nan ne kawai ko zai taba duk masallaci, ko ina zai taba. Da hikima, ku bar shi ya gama inda yake sai a zuba ruwa. Sannan baƙo ne, babu ilimin addinin ba, yanzu ya zo koya ne, in ka kore shi ba zai dawo ba. Yana zuwa masu ya ce mishi, ya kai bawan Allah, kaga wannan abin da kai a nan, wannan fitsarin da kai, abin nan da kai ba dan shi aka gina wannan masallaci ba. An gina masallaci ne saboda me? Amma ayi sallah, A ambaci Allah akan Alƙur'ani mai girma, don haka aka yi wannan wuri. Ya ce na gode, na gode, ya ji daɗi. Kai saboda jin daɗi ma ya ɗaga hannu sama yana addu'a, yana manzon Allah addu'a da shi, ya ce Allahumma ya Allah tabaraka ta'ala, Allahumma arhamni wa Muhammadan, Allah kai min rahama ni da Muhammadu mu yi kacal, wala tarham ma'ana ahad, kada ka ji kan kowa banda mu biyu. Manzon Allah ya ba bawan Allah, ai rahama Allah ta fi ƙarfin mu, tana da yawa, rahmatu wasi'a. Me yasa ya haka? Jin daɗi ne. Inda an kore shi, an ci mutuncinsa, an yi kaza, wallahi ba zai dawo ba. Yasa masu da'awa ko a gidanka ne, ka bi yara a hankali, ka bi matanka a hankali, ka nuna musu in an yi laifi akwai inda za a yi tsaini, akwai inda za a yi sauƙi, akwai inda za a nuna musu a'a ba daidai ba ne, akwai inda za a musu addu'a. A ce yayi yaro yayi aikin alkai, ka ce kai Allah ya maka albarka, kaga wannan aikin Allah yana son shi kuma yana sa jama'a cikin aljanna. Yayi zagi, ka ce kai kai ba kyau, Allah na ƙona mai irin wannan aiki, kada ka sake, ba kyau, Allah baya so aiki. Kaka nuna mai wai kai ne baka so, in kana nan ba za a yi ba, in baka nan ko za a yi, to ai ba shi nasara ba, baka nuna mai tsoron Allah ba kenan. Don Allah ya sa mun da za mu ji uslub, method da annabi ya bi wurin kira zuwa ga Allah, al'umma suka shiga addinin nan. Wani lokacin da kyauta ce ma kawai, wani bawan Allah ya zo ya bashi raƙuma wajen guda 100, ya ce ya mai kaɗan, aka ce a ƙara mai 100, ya nuna dai bai ishe shi ba, annabi ya ce a ƙara mai wajen raƙuma 300. Wannan bawan Allah ya mamaki, ya tafi garinsu, ya ce wallahi ku zo mu je musulunta zuwa ga wanda bai tsoron kyauta, bai tsoron talauci, mutum ne wanda bai tsoron talauci, ku zo. Ga jama'a gaba ɗaya suka taho suka musulunta gaba ɗaya saboda wannan hali na kyauta. Kai ku ka riƙe alaji ƙwanƙiriko tsero wasu yamana, kai baka ci kirki ba, haka za ka mutu a banza, iyalinka ba su ci ba, kai baka ci ba. Yasa kyauta tana daga cikin abin da mai da'awa in yana da hali zai samu al'umma. Wani abu ma kawai da kaje kayan magana za a yadda. Ya yi rigima ya kwaso ta tsakani da matarsa, an kowa ya ba shi haƙuri ya ki yadda. Kai kake kai shi asibitin mai lafiya, kai malami mai da'awa, kai kake biya ƴaƴan shi kuɗin makaranta, in ka je kai magana zai da ko zai da ba, zai yadda wallahi. Ya ce tun da kai magana malam an gama, amma baka mai komai, baka tausaya masa, sai ga zai wahala ya karɓi da'awarka. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu wannan ilimi mai albarka wanda za mu gane yadda za mu kira al'umma mu ma mu samu rabo mai ɗimbin yawa. Kurakuran mu Allah ka yafe mana, shikenan ko? Kowa da bukatunsa a wannan wuri Allah ka biya mana, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka biya bukatunmu. Bai dan uwa Malam Buhari ya ce da ƙara sa shi addu'a, mu ma muna da buƙata Allah ta'ala ya biya mana, Allah ka biya bukatunmu ya rabbal alamin. Masu ƙoƙari a wannan masallaci da dukiyarsu da iliminsu da dabararsu da ƙarfinsu, Allah ta'ala ka saka musu alkhairi. Ga ayyuka na ana yi, Allah ta'ala ya san abin da suke, Allah ta'ala ya biya su. Wanda kuma yake da niyya yayi bai da shi, Allah ka bashi ladan niyya. Allah ka raba mu da riya a cikin zukatanmu, Allah ta'ala ka raba mu da hasada a cikin zukatanmu, Allah ta'ala ka taimake mu taimakon ka ya rabbal alamin. Abin da yake faruwa a wannan ƙasa na kasa kashen bayin Allah, ƙasar Kebbi da sauran wurare, Katsina da sauransu, ga sunan dai abin ma ya caɓe. Najeriya gaba ɗaya ga hina al'amarin ba daɗi. Allah ka ba mu mafita, Allah mun tuba, Allah ba za mu iya ba, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ya Allah ta'ala ka agaje mu, Allah ka iya mana, Allah ka iya mana, Allah ka yabe mana kurakuran mu, Allah ka biya bukatun mu ya rabbal alamin. Makiya Allah suka shigo wannan ƙasa don wargaza ta, Allah ka san ko su waye, Allah ka mana maganin su, Allah ka mana maganin su. Mu dai ba za mu iya ba, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ya Allah mu miƙa al'amarin zuwa gare ka, ya Allah ka taimake mu. Allahumma sa'idna ya rabbal alamin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al Nigeria bilada amnin wa amanin wa salamatin wa islamin. Allahumma ij'alha rakha'an sakha'a wa sa'ir bilad al-mu'minin. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma ihfaz mamlakat al-arabiyya as-saudiyya ya rabbal alamin. Allahumma ihfaz mamlakat al-arabiyya as-saudiyya ya rabbal alamin. Allahumma ihfazna min kaydi al-yahud wan nasara. Allahumma ihfazna min kaydi al-yahud wan nasara. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. اللهم رحمك رحماك بنا. اللهم رحماك رحماك بعبادك الفقراء في نيجيريا. اللهم احفظنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حقد الحاقدين ومن شر الحاسدين. اللهم احفظنا من شر الجن والإنس يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارفع رايتك يا رب العالمين. اللهم ارفع راية الإسلام في كل مكان. اللهم عليك باليهود وإخوانهم والنصارى وأنصارهم والشيعيون وأشياءهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا إلى رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم زد العفو والعافية. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اجعلنا من المؤتمرين. اللهم اجعلنا من الحجاجين. اللهم تقبل من المؤتمرين عمرتهم يا رب العالمين. اللهم تقبل منهم يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.